Abin da ya shafi a ɗorawa inda muka yada zango wancan sati na abin da ya shafi batu na abin da ya shafi amsila da ake mana akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dinga gumurzu da fafatawa da su abin da ya shafi a kafirai na wancan lokaci, dangane da abin da ya shafi cewa shi ba annabi ba ne. Idan annabta ce, ai ba ma shi ya kamata a ce an ba wa ita ba, in ma da gaske annabta ce, akwai wanda suka fi cancanta a wajen su misali. To duk an ba mu misalai abin da ya shafi wannan gwagwarmaya da aka yi har ayan mu ta ƙarshe wancan satin da Allah ta'ala ya kawo musu misalsalai: shi yake kaza, shi yake kaza, shi yake kaza, shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, in ya ga dama kuma ya yankwane shi, yana mai kuɗi ya mai da shi talaka, ko kuma wani a yi shi mai kuɗi batotar, wani kuma a yi shi talaka batotar, kullum sai ya fita ya nemo abincin ci a gida daga cikin bayinsa. Ya ce kuma Allah maɗaukin sarki mai masani ne ga komai, ma'ana shi ya san maslahar wanda ya mai da shi talaka, in aka tara masa kuɗin ƙila ba zai iya kusantar inda ake cewa ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ba. Shi ya san maslahar wanda kuma ya ba shi kuɗin, shi kuma in ba kuɗin duk shagala da zai inda kuɗin a hannunsa, in ba kuɗin to zai zama matsala a cikin al'umma. An lura? To sai ya zama tana cewa Allah ta'ala ya ce ya san duk hikimar da ta sa ya haka. Ya ce wala in sa'alta man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha. Ya ce billahi da aka tambaye su wa yake saukan masa da ma'a, amma an sai aka yi isti'ara na ma'u ya wakilci matsaran, matsaran madarar ruwa kenan, kamar a ce madaran man fetur. To matsaru shine ruwan da yake sauka daga sama, matsaru ne. Daga nan ma bahaushe ko in ce ma langwai ake cewa madara, madaran man fetur, madarar turare, wane ne da an haɗa da chemical sai a tace abin da wancan, abin da wancan. To shi ma madarar ruwa haka yake zuwa na mutane yan bil'adama daban, a bil'adaman ma kala kala, wanda zai taɓa mata daban, wanda zai taɓa maza daban, na gero daban, na dawa daban, na masara daban, na kankana daban, na tumatiri daban, na mangwaro daban, na hanya daban. Duk wannan ruwan da yake sauka daga sama a lokaci guda Allah yake sa mala'iku su tace su bai kowace halitta daidai nata. Ka Allah da Allah da hikima yake da rahama. To ne in ga inda zaka tambaye su waye mai wannan aikin, la yaqulunna Allah. Yace billahi za su ce maka Allah ne. Kaga ba ada matsala da sunan gane da cewa Allah madaukin sarki shine ya kowa da komai. Eh, sun san akwai Allah. Eh, sai Allah ya ce da manzo Allah qul alhamdulillah, ce ne masa alhamdulillah. Kamar yanzu ku yi bayani da mutum, kai masa tambayoyi, da kansa ya daure kansa, sai ka ce to mun gode Allah, alhamdulillah. An lura? To shi ma ya ce ne alhamdulillah ya rasulullah, ce alhamdulillah. Yace bal aktharuhum la yaqiluna, mafi yawan halittu ba sa fahimta, ba sa hankalta. Ma'ana tunda sun gane Allah ne yayi, yanzu me ya kamata su tsaya Allah ya masu, su saurare shi ya tsara musu yadda za su rayu? A su a tabo ko tunda yayi su shikenan, ya bar su haka ya isa. Sun ji shi ya ruwa shi ya sama, amma ya za a zo a shiga musu rayuwa a takura musu da yan gaye ko ya ce ya za ka duk ka takurawa rayuwar mu ne. An lura? Ba sa son tsari, ko da ku tsarin nan daga Allah ne. To saboda haka sai ya zama tana cewa suke jayayya. To sai Allah ta'ala ya ce mafi yawan su ba sa hankalta. Me ba sa ganiya? Wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ib. Mafi yawa ba sa gane cewa ita rayuwar duniya ba komai bace illa wargi da wasa, lahawun wa la'ibun. Ka gani ko? Yace lahawun kama yalhu wayar abu asbiyanu bil kurra, kamar yadda yara suke wasa da abin da ya shafi ƙwallo. Nan gun ya ce biddima, dima shine koma menene. Yanzu kana iya ganin ɗan ƙaramin yaro ya ce shine shugaban ƙasa, kuma a samu har da mataimaki da sojoji da 'yan sanda da komai. Yanzu nan za a yi an yi gwamnati tsaf, da an jima kuma ya baje ko a tafi gidansa. Ka gani ko a yi sarki ila ma har hawan sallah a ga an budo ana an gaishe ka je kan dabo. An lura? Yanzu idan sarkin Kano na gaske ya gano ko sai ya ce ku je ku kamo wancan dan gidan uban waye, ya ce shine sarki. A halin ina nan zai damu in ya an hasko yara a sama suna wasan dawakai, sai dai dariya ya ce ah, wannan kuma zuwa yi. An lura? Ya san ba gaske ba ne. To shine lahau kenan, gangan. Ka gani ko? Ai la'ibu kenan na yara.
Da sauran duk wani abu da ake a ƙera gida, a ƙera birni. Amma in ka zo ka ce wannan ba yaushe za a tare ko za ka kama haya, ce kai su ma ce ma nawa sha ne, an lura ba a shiga. To irin wa'annan to shine kuma malamai masu buɗaɗɗiyar fahimta suna ƙara fassara la'ibu shine irin wannan na yara. Eh, ɗaliba na kwance da wata sarauta ba, to ita ma wannan sarautar tambaya wasitacciya ce daga bakin manzon Allah, tana daga layin wanda manzon Allah ya zama waliyan mutane ko kuma wakilan waliyan Allah? Tambaya nake yi. Kaga ai ba haka ba ne ko? To su ma lahu ne, su ne lahu, wasa. Wannan ana ce masa shugaba ko da Tinubu ne misali, amma da gaske ka yadda shugaban gari ni mun da'iman Allah yara ina ko a ji wannan sarkin musulmi ne, in ka duba ka auna ka auna ce kai ga kan musulmi, to yanzu wannan shine sarkin ka, eh to zuciyarka ta karɓa da gaske ne? Tana karɓa? Kaga za a yi gurum ka ce Allah ya raya ku nan tare, kamar yadda na faɗa kwanaki, in an mutu a shiga kabari a zauna, ku zauna tare, in an tashin kiyama ku koma makoma tare, wani zai duba. To duk irin wannan sarautar ko shugabancin da baka yarda ka rayu da shi a nan duniya ba, lahira ku tashi tare ku yi makoma ɗaya, lahau. Saboda menene? Baka da garantin jiya. Haka dai in an tashi sai za a ce Allah ne yutul menene tutul mulka man tasha wa tutul wa menene ma ke ja wa tanzi'u man tasha, sai ta tutiya. Ana da ka musu magana ce to Allah ya ce yutul mulka man yasha ko to ya ya'u din. To kai ma in kana so to sai ku tashi tare da wannan mai mulki, in ka yarda da gaske ne Allah ne ya bashi din. A gani? To mafi yawan masu mulki wanda ba ƙarƙashin manzan Allah da wasiyan manzan Allah ba, dukkaninsu yan fashi ne, yan fashi ne. To su ma lahawu suke, domin ba za ka je gaban Allah ka ce in an ce ina Najeriya, ina shugaban ku, wa zai ne ya ce ina mai girma Tinubu, kai ma ba za ka tunano shi ba. Gara gara ma in kana da wani shehi sai ka ce ni dai shehi ya ne shugabana, to ya ce to shi kuma fa ina nasa shugaban, a ina wala ta take, sai Allah la ya bayar da shugabancin nan. To kaga tun murma gara tun nan gurin ya ga mutum ya gane yana bin shugaba ne ba na lahawu ba, ba na balle na lagawu. An lura akwai shugaba na lahawu, akwai na lagawu ma, wanda daman shi kai tsaye ma kamar gwamnatin Najeriya ai kaga lagawu ce, tunda in da ka da mai magana Allah ya ce su fa ba fa yawa, su fa ba fa addini suke ba, siyasa suke, amma sun kace a daina sa mana batun addini a cikin siyasa. To kaga ya tashi ma daga lahu ya koma lagawu. Iri iri mutum ya iya buɗe baki ya ce shi ba aikin Allah yake ba, kai kuma saboda alalace kake sai kamar ne masa dole shugaban ka ne. To sai a tantance a tashi a gyara. To shine yake cewa wa ma hadhihi hayatid dunya illa lahu wa la'ib, gangance da wasa. To wannan na mana misali ne da abin da Allah ya ce a yi. To ka co kaf ɗin rayuwar duniya gaba ɗaya Allah ya bige ta ce ba gaske ba ce, gangan ne. Duk daɗin da kake ji a duniya to ba sunansa daɗi mai ɗorewa ba. Haka nan kuma duk wahalar da kake ji a duniya ba sunanta wahala mai ɗorewa ba. Amma matambaya, shi daɗin ta wace siga kake jin sa, wahalar ta ina ta same ka, nan ya kamata sai ka auna ka gane, sai ya zamo a ka nemi inda yake gaske. Kamar yadda manzo Allah yake faɗa cewa annasu niyamun fa idza matu intabahu. Mutane gaba ɗaya bacci ake, ko da ku yanzu gaje yan kura ya ga ana ta hayaniya, to a nan duk bacci ne, mafarki ne. Duk wani abu mafarki ne, ba gaske ba, rayuwa ce mai ɗorewa ba. Da mutum ya rasu zai gane ashe duk gangan ne. Idan yanzu a Sabon Gari ko sun ga yana da kantina, oga ne, zai je ya zauna a ofis, sai dai a kawo a ƙirga a lissafa, da an zare nan sai ya je kai ashe wannan kuɗin duk ba nasa ba ne. Sai ranar ya gane amsa, ashe duk ai dama yanzu gidajen da ya gina duk ba rayuwa zai ba, a ce masa wannan haka take, sannan zai gane ashe duk gangan ne. To saboda haka a rayuwar duniya komai da gani ba gaske ba ne ba. Wannan an mana misali da su sarakai su waye, shi ma na wanda ba Allah ba. Amma tambaya, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama jagora ne gaske ko gangan? Ali dan Abi Talib jagora ne gaske ko gangan? Wanda ya kwaci matsayin Ali jagora ne na gaske ko na gangan? In ka bi shi kai ganganci, sai ya gangara da kai, daga nan sai ya gangaro har zuwa duk inda zaka. To wannan shi ma duk yana daga cikin wannan abin na la'ibu, lahan wa la'ib. To shikenan, bari in ban maka, na san dai an gane. Ko makiyin Allah ne zai ce to shikenan shi ya gane, bari ya je. To amma dai ai to amma dai din je ka ƙara kai kuma da ganga. An lura to shine. To sai ke ce mana kama yalhuna wa yal'abu subyanu bil qurra aw bid dima, da ma abin da sai ga dama. Wa yantahi ba'da qalilun, sai Kuma wasan ya tashi. Dan kankanan ko hawan sarki ne ake da an jima ga ba sana. Sallar idi suka zo ne da an jima ga ba sana. Zaɓe ne aka zo aka haɗa da katin zaɓe da wane ne da komai, duk lahawu ne suke yi sai su tashi. To haka nan mu ma na rayuwa ta mu gaba ɗayan da yara suna wasa su tashi, za a waye gari duk ba duniya, an tafi inda za a yi na gaske. An lura? To sai yake ce mana abin nan, wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Yace kuma wa inna daral akhirata, billahi alladhi, ita kuma gidan lahira, lahiyal hayawan da lamul qasam. Yace billahi alladhi, ita ce nan ne ake rayuwa, amma nan bacci ake. Ka gani ko? Bacci ake. In ka lura da mai bacci yana yin kama da gawa wani lokacin. Shi yasa ma masu hikima suke cewa idan ko mutum ya shahada ko in ya rasu kaga siffarsa, kar ka ga irin ko an wargaje shi ɗin nan ko an fasa fuska an yaye wani wajen, ka ce yanzu nan aljanna ya tafi. Kamar yadda na ga wani, amma ina jin ko sama sama ne daga Sokoto, shi wa'azi ya kai wa malamai, ya ce don Allah malamai ku ji tsoron Allah, ku daina hidin cewa mutum ya mutu an turɗe shi cikin tsakoyi da ya yi hadda ƙaya a cikin ƙasa, daɗa ku ce ya tayi aljanna. A malamai ku ji tsoron Allah, wanga yaudara ta kun gai. A'a, za a saka mutum cikin rami, in aljanna ta sako man da gida man daga sama da mala'ikai ya suna kawo mai abinci, sai ba an aza shi ciki muna gani ne ta gilas ko ya wannan za mu ci aljanna. Amma ana kai mutum bayan gari a turɗe shi cikin ƙasa, ya tsakoyi ga yayi, a sa ice, a sa tukunya, a rufe, ko hitila babu, a ce ya ta yi aljanna. Shi a mallamai Allah ku ringa jin tsoron Allah. An lura? Sai wani ma ya dan taba ya ce ai su malam wani ne suke kullum ya motsi ya ce eh suna kullum ya ce wai mutum ya ta yi aljanna. To kaga irin wannan, a kaga irin wannan zai iya ɗauka kowa ma ya zata haka. To akwai wanda in aka yi, in shahada ce aka yi, in menene ya faru, sai ka ga mutum ya gama ta ce kai Allahu akbar, in wannan shahidi ne, kaga fa inda yanzu na aljanna ya tafi. To ka auna da wani in yana bacci dukkansa in ya wargaje wata irin kwanciyar yana da lala, kila ma shi sannan mafarki yake gashi a aljanna ko ya ci zaɓe, ko ka san in ma yana zaɓe ne, kila yana bacci yana zo da mai waya da gare garau murguza da shi, sai ka ɗauka wannan baccin ma wahala yake bashi, amma shi har ma ya ci zaɓe, ko kuma wanda ya tsayar ya ci, ko kuma an ci za a ƙwace Allah. Amma kaga su banza yana bacci baro wai ka je kai a'udhu billahi, Allah raba mu da masifan bacci. To shi nan daɗi yake ji, ƙarshen daɗin kenan. An lura? To siffar mamaci ba ita take fassara halin da yake a ciki ba. Na san akwai wani bawan Allah, wani shaƙi, kwanaki za mu zo Giwa da mun to daga Zaria muka hawo mota, sai wani yake masa magana, ko wani ne ya nuna masa hoton su Sayyid Ahmad lokacin da suka shahada, sai yake ce Allahu akbar, bawan Allah, ka gani habara a ciki da wannan wani dan wani yaro a waƙen gelle wanda aka daga nan ɗin jini yana murmushi haka, shi ne ya nuna masa kaga Allahu akbar, kaga bayan Allah kenan. To da ya gwada masa shi kuma sai wai sai yake cewa, sai na ce masa to kuma ya na ga fuskar sa ta yi baki, kuma Allah ya ce fuskar yan wata ce take yin baki, ko baka lura ba? Ka gane ai, ka gane abin da wai ya na ga fuskar sa kuma ta yi baki, wai shi da haka ya soki wannan gawar kenan ta abin da ya shafi shahidi. Kaga yayi kama da magana wannan da yake cewa an turɗe mutum ko ya mutu, har ma sai da aka yi magana wanda ya ƙone, ya ce haka ma suke cewa wai wanda wuta ta ƙone shi ma ta yi aljanna. Eh, kaga akwai wata dama da ta wuce wagga, mutum ya ƙone a ce wai aljanna ya tai. An lura? To ire-iren wayannan abubuwan. To lalle ƙwaƙwalwa takan yi su'al ta kuma buƙaci jawabi, wani lokacin takan yi su'ali ta bai kanta kuma amsa. Kaga ta wannan zaren nan shi ta yi su'ali ne ta bai kansa amsa. Shi ma wancan da ya kalli fuskar shahidi ya ce ya na ga ta yi baki, shi ma ya yi su'ali ne kuma ya bai kansa amsa, bai buƙatar wani abu daga wani ya ƙara masa misali. To kaga wa'annan duk akwai istihza'i, akwai kuma abin da ya shafi istikfafil aqal, rangwamen hankali yana jawa mutum ya zamo yana kallon abin da ya shafa ka. To da ne wannan misali ne. To sai Allah ta'ala yake cewa inna daral akhirati lahiyal hayawan, rayuwar lahira ita an rayuwa. In kaga mutum ya kama hanya tafiya lahira, to yanzu ne ya tafi wajen rayuwa ta gaske. In daɗi daɗin gaske, in wahala wahalar gaske. In shine shugaban jin daɗin duk duniyar nan, in ya mutu ya je lahira bai dace ba, in ka ce masa bai daɗi, sai ci tun da Allah ya shi bai taɓa jin daɗi ba a duniya. Bai san ba talauci ba a nan rayuwar duniya, bai san abin da ake cewa yunwa ba a nan. Amma ya je lahira ka ce masa mai ƙoshi, sai ce tun da yake bai taɓa ƙoshi ba, saboda ya haɗu da yunwa mai da ta amsa sunan yunwa.
Ya haɗu da masifa da ta amsa sunan masifa. Idan ka samu mumini kuma musamman shahidi, in ka ce masa me ake cewa wahala, sai ya janye wa menene me wahala? Sai kai, ni wallahi ban san ta ba gaskiya. In na ce ma na san wahala, to na yi ƙarya, na cuci kaina. Ya rayu a Najeriya lokacin Talibiya, ƙila ma a mazaharar firi Zakzaki aka harbe shi, duk kuncin nan da muke ciki. Amma shahidi yana sauka lahira, an ka ce masa menene yunwa, zai ce shi wallahi bai san ta ba. Duk ya manta, duk wannan masifar an manta ta. Ko ba ku lura ba? Saboda menene? Ya haɗu da daɗi na gaske, ya haɗu da ubangijin gaske, ubangida na gaske, mai kyauta ta gaske. To Allah ka dafa mana, ba don mun isa ba, alfarma annabi da iyalansa. To wannan shine lahira, ita ce rayuwa ta gaske. Sai yake cewa alhayatul haqiqiyya, rayuwa ta gaske, law kanu ya'lamuna, da waɗannan mutane suna da ganewa, ba sa fahimta. In ji wani mai ko ya ce kuma ba sa da ganewa. To shi ma Allah ya gane yake cewa law kanu ya'lamuna, kila wani min ta sarkin gida ce a gidan uban wa Allah ya ce ba sa fahimta kuma ba sa da gane. An lura? To shine to sai ke cewa abin nan, a law kanu ya'lamuna la'alimu zalika, da suna da ganewa to da sun fahimci haka. Fa idza rakibu fil fulki as-safina, ka lura da su duk lokacin da suka hau jirgi. Wannan za a mana misali da abin da ya shafi safina. Yace mana da'awallaha mukhlisina wahdahu la sharika lah, suna roƙon Allah, suna kiran Allah. Rakibu fil fulk, ya ce wa hiya sufun wa hajat bihi, idan suka hau jirgin ruwa, wa hajat bihi riyah, iska ta kada jirgin, hajat bihi riyahu, in iska ko igiyar ruwa ta zo ta yi wa jirgin barazana, wal abin da ya shafi wa khafu alhalak, suka shiga tsoron sun shiga uku, sun lalace. Dawa da waye suka iya ruwa nan, waye bai iya ruwa ba? To kaga duk lokacin da jirgi ke kaɗa a ruwa, wannan ne yake zuwa zuciyar mutane. Sai Allah ya ce in wannan hali ya zo, da awallaha mukhlisina lahu dina, sai su roƙi Allah tsakaninsu da Allah, suna masu tsarkakewa, ba su da mataimaki in ba Allah ba. Sai addu'a. Yake ce mana la yuwajjihuna du'a'ahum ila al-asnami wal awthan, ba za cewa ya gunki, ba za cewa ya Hubal, ya Manata, ya ina. Kamar yanzu mutum ya ji wahala a ruwa, zai iya cewa ya Tinubu, taimake mu Tinubu, duk ɗan Tinubiyan da yake yi ko haka yake fara. Yanzu ka yi ƙoƙarin ya fara wayo Allah na yawwa, ashe kaga ashe an san mataimaki na hakika. An lura? To wayannan su ma Allah yana ba da misali ne da al'umman duniya yanda suke in an hau jirgi. Wancan lokacin da jirgi ake ciki, amma yanzu jama'a ba muna cikin jirgin Tinubiya ba. Yanzu wasu na nan suna ce a koma da Allah, wannan abu sai addu'a. To kuma da za a yi addu'a komai ya zo bagas, sai ka ji ana ai mun gaya muku. Ka san shi tsohon ɗan siyasa ne, daman tattalawa yake a hankali. Haka ne ko? Za su kira Allah a lokacin tsanani. Idan Allah ya kawo mafita ta samu, kuma sai a zo a yi wa Allah shirka. Idan mota ce take tangal-dangal, ana la ilaha illa, kowa yana faɗin abin da ya iya, ko kowa yana kawo abin da ya iya a bakinsa. Mai Jesus ne, mai Allah ne, mai ya Shehu Tijjani ne, mai ya Mahadi ne, ya Zahara, kowa ne iya abin da Allah yana faɗa. Idan motar ta yi tsaf, ta ci kai sannan dai ba kai ƙoƙari ba, dan Allah ya saka, ba dan Allah ya taimake mu ka iya mota ba. Shi ma kuma in yana da rudu ya ce ai ni shi sa ga duk magana da kuke ma ban hankali na yana kansu diyari. Kaga shi ma yana da an zuga shi. Da ana ta kiran Allah, amma yanzu tunda an yi escape, yanzu direba za a godiya. Ka yi ƙoƙari. Ya ce me ai shi sa ga duk magana da kuke ma bana kula ku, ai ni ne riga ni ke tiyarin nan, alhaji, hankali na yana ga mai zuwa, yana ga na bayana, dan na biro ma ina kallon na baya zai iya zuwa ya buga ma. To shi ma in yi haka ya zare. Amma da zaka ce ka daidai ba kai ƙoƙari, ce a kai Allah ne kawai ya ƙwace mu, to shikenan an burge Allah. Domin ku ana yin wannan abun, in kuka yi wasa gaba sai ya ƙara jaraba, sai ya baku da direban kuma mu gani. Ko ba ku lura ba? Sai ya baku da direban mu gani yaya ake ciki. To saboda haka wayannan su ma shine. To duk musalsalan ne Allah yake kawo mana a kai kai kaɗai ma matsala tana iya samun mutum, a yi ta fama, a buga, a kaɗa, a raya. Idan level ɗin ci aka yi sa'a, wani magani ya yi daidai da lokacin ciwon, ajalin da Allah ya sa masa ya ƙare, sai ka ji ana kai Allahu akbar, haba ai magani sai gari kaza.
Ne ta yawo, mun je guri kaza, mun je guri kaza, mun je guri, amma ana gaya mana mutumin nan muna zuwa wajensa, wani ɗan gajere ne kai da ka je kaga idan sa ka san ba wasa, shine yayi mana. To kaga ka ƙwace aikin Allah ka bai malam gajere mai kwalakwalan ido. Allah to wannan duk wani anya ne ake nuna mana na cewa tabbata a Allah shine abin da ake taɗi mu daidaito akai. To yake cewa abin nan idan suka tsira za su kira Allah shi kadai bila sharik lahu. Ka gani ko? Wanda yake wadahu bila sharika lahu, yake lahu din bila sharikin, ba tare da abokin gwami ba. Ka gani ko? Fahum kamar aka lasa dinahu wa tariqatahu lillah. Wa'annan misalin kamar mutumin da ya tsarkake addininsa ne da tafarkin da yake tafi akai akan saboda Allah fi du'a'ihi, a addu'arsa. Falamma najahum ila albarri, idan Allah ya tsayar da su suka zo tudu, da yake ruwa ne aka yi magana, ila albarri tudu kenan, burri alkama, birri alheri. An lura? Barri tudu, burri alkama, birri alkhairi. Saboda haka sai mu lura. To nan ilal barri shine sun tsallako tudu daga ruwa, sai a fara kai malam dai ba ka iya jirgi yanda igiyar ruwan nan ta gada da ba da ba ka shi yasa na ce kanka bai wannan yaron naka. An lura? To da yaron da shi din da Allah ne ya tuƙo jirgin ya tsallakar da ku. An lura? To shine abin da ake taɗi. To sai ke cewa idza hum yushrikuna, na kuma sai a shiga shirka. Na faɗi yanayin shirka. Yarji'una ila shirkihim, sai su koma zuwa ga shirkar su, liyakfuru bima atainahum, saboda su yi Allah madaukakin sarki butulci. An lura? Sai su yi Allah madaukakin sarki butulci. Wata rana an ba mu labari, shi wanda abin ya faru a kansa ne ma, cewa an taso daga Saudiya da su sai a cikin jirgi, sai injinan jirgi suka ɗaɗɗauke. Wani mutum shi yake ba da labari, ya ce da bala'i ta bala'i, ce shi Zakzakin ma ko ma mai san ma me yake faruwa ba. Ko da aka je ma aka gaya man littafi ne a hannunsa kawai yake duba. Aka ce akar magallahu, ga fa halin da jirgi yake ciki. Ya ce ok. Ya ce sai ɗan gyara a baya haka. Injina ne guda uku, biyu sun daina aiki, ɗayan shi ma yana nuna reserve. An lura? Da suka ce muna gaya wa Zakzaki, ya ƙi ma ya ce malam, ya ce muna gaya wa Zakzaki, ya ce ok, ya ɗan gyara a baya. Sai na gane eh lalle sai ne haka. Akwai misali da za a yi wa a ce sai da ya ce kaza, ya girbi da lalle wani al'adar zai ce. An lura? Suna duka suka ce masa akan makalla gaba halin da jirgi ke ciki. Sai da ce oh ok, ya ɗan gyara a bayan nan. An lura? Can yan mintuna kaɗan sai suka ji dukkanin injinan nan guda biyu kowanne ya nisa. An lura? An lura sun dawo daidai yadda ake. To da aka dawo gida akwai wani mutum ya ce ai shi sa kuka dinna shi na daina kowa magana, ai ina jin jirgin na fara abin nan sai na ɗauko na tuno da addu'o'i manya manya na baya. An lura? Amma a jirgin kaga an manta da shi, kowa ma bai ta wajen ba. A'a, wai saboda dai dole dai shi ma babba ne, kaman wa, kaman wa. To ai shirka kenan. In bala'i ya bala'i, mutane suna duba wane ne ya fi kusa ga Allah, sai a zo wajensa. Idan aka sami escape, sannan kuma sai a shiga tutiya, ai Allah ya sa jirgin ma akwai su malam wani, akwai malam wani, Ustaz wani ma yana daga can baya, kila ma shi sannan ya yi fitsari alwalarsa da gare, amma yanzu kuma za a yi shirka da shi. To kaga nan ma munafuntar kai ne. Me yasa tun asali ko ku saurari kowa da kowa din, sai shi ko zo wajensa? Da aka tsira kuma yanzu aka shiga fitowar gwanaye kala kala. To akwai in ruwa ya ruwa, in ji Hausa suka ce sai wa sai kwarawan asali. To haka bala'i yake, amma da an fito kwarawan asali sun tsamo da mutane, kowa kuma sai zo ya rinka gwada shi ma da shi. To wannan ka'idun misali ne ake ba mu dan mu gane in Allah ya yi abu to an gama, shine mai mafita. Yanzu ga Najeriya za a dinga tabbatin cewa ina mafita ke, wane ne da wane ne. Daga an saurari su sai lokacin da su shek suna nan masallacin Fage, kowane babban mutum a ƙasar nan, ma zan ce ma a jihar Kano ba, yana da mai masa rikodin personal na jawabin Sheikh Tudu, musamman in ƙasa wani abu yana motsawa. Duk wani ɓangaren tsaro na ƙasar nan za su zo masallacin Fage su ji mai Sheikh Tudu ya ce. Kowa kuma da mai rikodin san ma dan ma ka samu matsala. Duk wani babba da ƙasa ne da mai rikodin ɗinsa. Malam Turi yana gama jawaban nan na walwale tahlilin abin da yake faruwa a ƙasa, kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata, amma bai dace a ce mai iko ya kaza ko 'yan aiki 'yan ƙorawan aiki sai kaza, Su kuma talakawa kamata ya ai kaza da kaza da kaza, in aka ɗauka masa sai je su saurara, sai su je su ɗauki mataki, sai su ɗaika ɗabbaka wannan abin da ake faɗa. Amma da an dawo in za su yi magana malamai kuma sai ka san faɗi wani shehi, wani shagi, wani kaza ya ce kaza malam. Amma in na ga in bala'i ne ya bala'i, sun san ina suke zuwa su ji jawabin da zai warware musu masifar da aka faɗa a ciki. Da ta ware sai su yabo kowa ma malam ne kuma. An lura? To ire-iren waɗannan abubuwan gaga duk abubuwan kula ne, mu sai mu lura mu tsarkake kanmu. In Allah ya mana abu, kan mu yadda mu raba mu ce ai dan wane ne, kai inda ba dan kaza ba ai da kaza. To wannan ka zame in gana ka. Kamar ya ce kama aka lasu dinahu lillahi wa tariqatihi fi du'aihi, falamma najahum ila albarri idza hum yushrikuna ayarji'una ila shirkihim liyakfuru bima atainahum. Me yasa suke haka? Yawwa, saboda su kafirce wanda muka ba su su bi. An lura? Saboda kar a yanda Zakzaki din ne kadai, sai kowa ya lalamo nasa gwanin, ya ce an raba a makaranta kaza, wani kaza, an yi kaza. Amma su masu abin sun san waye. An lura? To shine wannan na mana misali ne da abin da yake faru su sai. Amma Allah ta'ala yana kawowa ne, al'umma haka take, in bala'i bala'i za ta roƙe shi abu. Amma idan yayi saboda kar ya ce ga wanda za a bi dole a bi, sai su butulce su shiga wasu 'yan dabaru na daban, su nuna ma ba ma Allah ba ne yayi kwata-kwata. To haka al'adar kafiran farko suke, kuma yanzu gashi nan kusan ana kamantawa. An lura a irin abubuwan ya lokacin da ake ta zaɓa zaɓen nan, da ka ce da mutane a bari Allah ya zaɓa mana, zaɓin Allah muke so, kai munafiki ne, kowa ya san Buhari ne alheri. An lura? Zaɓin Allah muke so. A daidai lokacin ba akwai zaɓin Allah, amma ka kallon da ka faɗa ma ka ce ai akwai zaɓin Allah, eh, wani da ka ce masa ai akwai zaɓin Allah a wannan lokacin da ake zaɓen ba sai da imana kowa ya san ai Buhari ne zaɓin Allah. Baka da dama ka ce masa a malam Zakzaki ne, ya Allah ya tada shi yana kira zuwa ga Allah, da Allah gafara, ka ce kai ɗan yi'a ne. Ka san mutumin tudu ne ma haka zai ce ma, ka ce kai ɗan yi'a ne ma. To ɗan yi'a ne, an lura bi mahi'atin lahi ko ɗan hi'a ne bi mahi'atin lahi. To sai ka ga abin da ya shafi mutane ba sa so kwata-kwata. Ga zaɓin Allah ba a so, amma kuma ya ce wa Allah ya mana zaɓi. Ko jiya muna tafiya a mota da wasu bayan Allah, wani gumute gumute na wani yana cewa Allah kai mana mafita. Na ce Allah ya mana mafita, in fita aka yi. Kamar yana na ce Allah ya ba mu jagora, yana nan yana ta fama da mu shekara 40 da wani abu yana kira, an yi gum, kowa sai ya kumu. Yanzu a daina mutane shiru saboda ƙara ɗaure su da hujja. Duk mutumin da ya ce Allah ka ba mu mafita, ka ce akwai mafita, akwai mafita. Ko za ka ce ka fitar musu daga mota, an lura, ka ce akwai mafita, ina take? Akwai bawan Allah da yake kira a ba Allah, a dawo ta farkin Allah, wanda kuma ita ce mafita. Dole sai in ta ita ne, in an yi za a samu mafita. Sai ga dai sun yi garau. Me yasa? Wai ba shi suke so ba. An lura? Li yakfuru bima atainahum, dan su kafirce su kangare ga abin da muka ga dama muka kawo musu muka ce shi za a yi. Amma za ce rabbana atina, in ma sun iya kenan, in ma ba su iya ce rabbana ataina fid dunya hasanatan wa fil akhirati ataina ga jiya. To in ma wannan li yakfuru bima atainahum, saboda su kafirce da abin da muka zo musu da shi, sai ya zamo sun kangare wannan din, sai su tara da mararame, a zaɓi Buhari, a zaɓi Jagaba. In ya ja gaban nan sai ya ja gaba kuma. An lura? Da ya ja gaba sai ya ja gaba, sai ga an tsaya kuma an ce kai wannan wai ina zai ce oho, ku ko ce ya ja ku ya gaba, kuma ya ja ku bi shi kawai. An lura? To saboda haka ya ce liyakfuru bima atainahum ay yushrikuna liyakunu kafirina bi sababi shirkin, dan su zama sun mana butulci ta dalilin abin da ya shafi kafircewarsu da me ni'amatin najati, ni'ima ta tsira. An lura? Ni'imar tsira, ga jagoran tsira, dan a kafircewa jagoran tsiran, sai al'umma ta dinga da mada da mai tana abubuwan wal yatamatta'u, kuma sun yi haka wai dan su je su yi rayuwar da suka ga dama. Wal yatamatta'u, dan su je su yi rayuwar da suka ga dama, ba wa qala Allahu qala Rasulullahi, kawai su fantama dan su fantama. Ka gani ko? Abin nan bi sababi ibadatul asnami, ta hanyar bautar gumaka, ma'ana bin wa'anda ba su ne jagoran da Allah ya ce ai ba. Gunki ai ba shine abin bauta ba, ko mabiyin gunki ba shine jagora ba dada. A gani ko? Bi duniyahum, a duniyar su, wa ri'asatihim, da kuma jagorancin. Fa sawfa ya'lamun, Allah ta'ala ce ba su za su sani. Ka gani? Ka san ko yaron ko ɗa ne wa masa laifi, Babansa ya gani yana fasa kwalba, baba yana zuwa. Ya tsumu tsumu ya ce za ka sani. Ya wuce ya bashi waje. Rannan ko an gama tuwo a gida zai ji kamar ma gishiri bai ji ba. In mutum yana jin tsoron babansa sosai ba an gama tuwo a gida zai ji kamar ma gishiri bai ji ba, saboda mai tashi hankali yake wannan sanin wai wani iri ne. To balle Allah ta'ala ya ce fa saufa ya'lamu, za su sani. Akwai wani mara lafiya da aka yi a sun gani ko yana nan a raye, ina masu tafiyan nan ya ga gaba gaba yana aji fi sabilillahi. An lura shi ba haka yake ce ba shi in ya shigo shago ya ga ana kirgen kuɗaɗe, in ya zo gaba gaba ya ce alakumu takatur, yana ga alakumu takatur. An lura kun ka gani ai wa'azi ne, yana tafiyan gaba gaba ya zo ƙofar shago ana kirgen kuɗi ana fanta ma ce alakumu takatur. An gani ko ya ƙara in an ba shi sadaka to shine sai yake cewa na'am a bata haka. Idan aka ba shi sadaka sai ya yi addu'a mai kyau. In ba sadaka ce ana ba da sa'a ya ce tabbata alamuna. Tabbata alam zai zo gaba gaba ya ce ala kuma takatsur a hatta zurtumul maqabir. An gaji kai ya haƙuri ya ce tabbata alamuna. Allura a gaba zan wa'azi in ya je yana bara ta haka yake bara. To shi ma nan sai Allah yake cewa fa sawfa ya'lamuna, da sannan za su shi da alaikum da kasir yake fara ta a magana a kasuwa da ya je gabo gabo ya ce alaikum da kasir hatta zurtumul maqabir. Aka ce alabaka ya ce sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Allura musamman sun bata mana ma wani ma ba sai ya ce sawfa ta ce zai latara wannan jahim thumma latara wannan aina laqin. An lura ce anya wannan mutumin kuwa ya kamata ba a lura daga ina ke zuwa yana nan ɓare yana anya a lura da shi ba kada ko wani ɗan aike ne na Allah na musamman. Na gani ko? To daɗa wannan kun ga magana Allah ne ma ba ta almajiri ma ana jin tsoro in ya faɗa. To balle ubangijin almajiri ya ce fa sawfa ya'lamuna, masu wannan hali da sannu za su ɗanɗana, za su sani, za su san abin da su gani. Ai aqibatu shirkihim, ƙarshen wannan gwama-gwaman da tarayya da suke da Allah. Allah ya yi abu iri-iri sai an masa tarayya na Allah ya yi abu wanda an san ba irinsa, amma sai an gwama a ce ai Allah ai malam wani ma kaza, ka gani ko? Sai gara ma akwai yau shi wannan shi yayi ba dan ni da Zakzaki a jirgin nan ba. Lura to kaga shi ya dan raba kansa ne ce inda ba dan ni da Zakzaki a jirgin nan ba da ba san abin da zai faru ba. An lura shikenan. To shine abin da ya shafi wa Allah ta'ala tarayya. To sai ke cewa abin nan awalam yarau haula'il kuffar, su wa'annan butulu, bari mu ce butulu, su wa'annan butulu din ba su ganin anna ja'alna haraman aminan wa huwa Makka kenan. Ana mana misali da dama duk mutanen Makka ake kawowa. Yanzu sun ƙi ai su bi Annabi Muhammad duk da sun san shine mafita, suke ta zagaye zagaye ake ta mana mazazzalai da su da hankali da yadda za su gane. Sai ya ce ba su ganin cewa mutanen mun sa musu harami ya zama musu amina wa huwa Makka. Ka gani ko? Ya ce mana yu'minu ahluha min ta'addin nasi alaihim, ma'abuta garin Makka musamman harami, ma'abuta cikin harami sun aminta daga 'yan ta'adda. Ko da a dabba ce mafarauciya ko zaki ne ya biyo ko zomo ko gada ko barewa ta rugo da gudu tana zuwa haramin Makka, zai kwana ya koma. In dai ta zo harami to ta tsira. Haka nan in mutum ne, in mutane ne, duk wanda ya zo, mu da yake kaga mutane akwai hankali, sai aka ce doka ne duk abin da ka gani a harami ka taba, ko ciyawa ce ta harami ba a tsinkanta. Aminan ne nan gun in mutum ya zo, faman da kalahu kana amina, duk wanda ya zo amintacce yake. Ko kana da gaba da mutum in kuka haɗu da shi a harami, haramun ne ka taɓa, za ka bar shi har in ya zama sanan dindindin, to kes ɗinku kuma ya masa ɗaurin rai da rai, kai da shi kuma har abada ba taɓawa. Amma ku ga yadda su Yazidi suka yi sanadiyar barin Imam Husaini da Makka daidai lokacin da za a fara aikin haji. Yazidi ya aiko ya ce ko ya makale da yadin nan na jikin Ka'aba, wannan kyallen na Ka'aba, a ciro kansa a kawo masa. Sai Imam Husaini ya ce to wannan Gurin mai alfarma ba zan bari a yi wannan ta'addancin anan ba. Gara mu je mahallin ahad, mu je mahallin wa'ad, inda aka yi mana alƙawari, can za mu tafi. Da ya zauna a nan za a yi Karbala a nan jikin Ka'aba ɗin. Yazid haka ya aiko ko Imam Hussein ya lulluɓe da kyallen Ka'aba ƙarshe kenan, ya ce a ciro kansa a kawo masa. Imam Hussein ya sa dole sai ya bari, saboda ya ɗan san ɗan zina ne, ɗan ɗan zina, abin da ya faɗa ɗin yi za a yi. An lura? To Allah ke kwatanta mutanen Makka, ku gani mana, ni ne mu muka yi muku harami ya zama muku mahalli na aminci, duk wanda ya zo wajen ya tsira har lokacin jahiliya ma. An lura? Suna mutane ne tunda akil ne aka ba, kana da zaɓi, in ka gana ma kana iya keta alfarmar shi harami ɗin kamar yadda Yazid ya so yi. Amma dabba ta biyo mutum ko wani abu yana shiga harami ba ta iya zuwa. Ba ku ga yadda aka yi da Ashabul Fil ba? Yawwa, wannan ma ai kaɗai ya isa a gane. A gani ko? Wannan yaƙinin da ilimin ne kuma yasa Abdul Muttalib da Abraha ya zo batun rushe Ka'aba, sai ya ce a bashi shanunsa da raƙumansa. Sai ka ce, a mun zo rushe muku ɗakin ibada. Ya ce ai da me shi wannan shanu nawa ne, ni nawa ne, saboda nawa ne. Ya ce ban kayana. Shi ma gwarzo ne, shi ma mai ɗakin yadda nake gwarzo ban da tsoro, shi ne yayi ne ya gina na haka. Sun yi mamaki da ya shiga cikin rundunar Abraha ta ɗin nan, ce ba ni kayana kawai, kuma suka bashi saboda haiba da gwarjini na gidan manzon Allah. Suka bashi raƙumansa ya tafi ɗaki kwa da mai shi kuma za ku gani. Aiko ilimin sai gashi su abin da ya shafi giwaye su kan suka timbe, ai cakewa suka sai ki karasowa Ka'aban ma. Kaga da yake dabba ce ita, ba a keta alfarmar harami ta hanyar wasu dabbobi ba sa yarda su zo Ka'aba, ba za su iya zuwa ba. Amma shi mutum tun da yana da zaɓi, yana da hankali, ya san ba kyau, in ya yarda ya ga ba kyau a lahira to ya yi ba kyau ɗin, in kuma ya yarda ya ga da kyau to sai ya kyautata wannan niyyar tasa. Shi yasa shi mutum yakan iya zuwa su kawo hari a harami. Ba yanzu ma akan biya wasu su je ba harami ba man da kalau kana amina. Amma yanzu alhaji yana aikin haji, kuɗin sa yana wajen mara sana a kulle yana riƙiya. A haramin ake yankan ajihu, a harami ake lalime, a harami wani yake fasikanci. An lura? Ta ajin wasu mata wata rana suna tattaunawa suke cewa gobe arba, mai son ya ga tsiraran maza ya je arba. Mata ne ba suke tattaunawa, gobe za a ga tsirara, in alhaji ya gaji ga an yi kwara. Mata ba kaga wata kallon tsirara yake kai ta. Kun lura da irin wannan abubuwan da yake faru? To kaga a harami ne, amma Allah yana gwada mana shi mutum yana da zaɓi. Ita kuma dabbobi da yake su haka Allah ta'ala ya gine su, to ba sa saba Allah maɗaukaki. Shi Allah ta'ala ya ce mu muka sanya muku harami ya zama aminan, ma'abuta cikinsa sun aminta daga hari na 'yan ta'adda. Wa yutakhaffafu nasu min haulihim, amma kuma ana damƙar mutane a wani gurare wanda ba shi ba. Wa yutakhaffafu mabani lil majhuli, ana wabce mutane khatsaba irin abin da shaho yake zuwa ya kawo sura wop ya ɗauka, kamar yanzu a ce yankin da nafin abin da suke. An lura? Misali ne Allah yake musu, kuma kowa ya san Ka'aba haramin nan mahallin amni ne ga kowa da kowa. To sai zaman tana cewa yanzu misalin da zamu bada, yanzu mutanen Gelle ba suna kuka ba? Mutanen Gelle su yanzu ba kuka suke ba, da ƙwace da sata da wane ne? Amma san da sai ne na nan ba, duk gidajen da zai gelle sai mutum ya gara ma yake kullewa. An lura? Makanan aminan ita ma ta zama, amma da aka yi butulci yanzu mai ta koma ta zama makanin khawf. To aka Allah ta'ala ya ajiye abin da ya shafi ya take da suna a harami, yake musu misali dan a gwada aya. To idan malam Zakzaki tashin hankali ya kawo, idan malam Zakzaki wazza'uwarsa ya wazza'u a cikin al'umma, hadafinsa ya wazza'u a cikin al'umma, in sharri ne a auna da bigiran da yake a zaune, idan zalunci zai a auna da bigiran da yake zaune, idan an ce in a daular musulunci za ta kafu za a danna haƙƙin kiristoci, a tambaye su a sha labari, wa ya cece su daga sharrin ahalin sunnati Yazidu? Dan ahalin sunna na hakika bai kashe kirista, sai dai sunnan yan ta'adda. Lokacin da aka yi jabin jihadi, wa ya ajiye su ya ci da su, su kiristocin ba ma ta karan kan miya su A sauran musulmi ba. To kaga ashe wannan misalin da Allah yake mana da harami, to ko ina akwai abin da yake wakiltar harami kamar yadda yake wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya sai an ce mana juma'a da za ta yi kyau tun daga ina? To duk unguwar da za ta yi kyau tun daga gida, gidaje take farawa. Idan mutum ya zama na ƙwarai, gidansa ya zama na ƙwarai, unguwarsu ta zama ta ƙwarai, garinsu sai a waye gari ya zama mahallin amni. Ana nan sai ƙasa ta zama mahallin amni. Masana gyalle su kafin waƙi'a, ku auna ku gani inda malam Zakzaky ya mai da duk Zariya kamar yadda unguwar gyalle su take. A hankali a hankali jihar Kaduna gaba ɗaya ta koma kamar gyalle su. A hankali a hankali Najeriya gaba ɗaya ta koma kamar gyalle su. Ana nan ana sai kaga Afirka gaba ɗaya ta koma kamar gyalle su. To alherin ya tsiro kun bishe shi, yanzu gashi nan ana ta fama da bala'i. Rayuwa al'umma tana cikin rayuwa cikin matsananciya. Mu aje gyalle su ko gidan uba, mu zo gidan ɗansa nan unguwar da malam Turi suke zaune a Ƙofar Waika. A tambayi yan Ƙofar Waika a yanzu, a yanzu ma gidan yana nan da alamomi da raja'i da ake da shi, amma haddin da hakan ka tambaye su ya suke ciki yanzu. Mahallin amni ta ginin ba shine amni din ba, ko da an ce amma gidan sayar yana nan a gine yanzu, ba shine shi asalin mazaunin gidan shine amni din, shine al'amin din. An lura? To wannan misali ne nake kawa. Na san an yi lokacin da a gyalle ma an taɓa haka ko wani ɗan ƙungiya ne ina jin gidansa ya kama da wuta, bayan da aya iya kashewa, harisawa bayan Allah suka je yana musu tsaki suna kashe wutar, aka kashe wuta aka tserar da shi da iyalansa. Amma zagi ne ya biyo ba, suka ce ai da ba kai muka yawa ba, kana da haƙƙi ne a kanmu matsayin mu na maƙotanka. An lura? Saboda haka mun hauke suke maƙotaka, kai kuma je ka da wautarka. Ko mu mun rage haƙƙin maƙotaka, kai kuma je ka da wautarka. Ka gani ko? So nawa kuma yan fashi suke shigowa da sun ɗauka abin kaman ko gangan ne, da sun shigo anguwar gyalle sai ga an kwashe su an kame su, an ɗaure da safe kowa ya zo ya gansu. Kuma su ma a masa adalci a hana jama'a su da ke su, a ce kun gansu dai su ne zai kawo mana ziyara da daddare, ko me suka zo yi? Ya ce to ku tashi ku tafi, da an yi musu hotuna a ce yanzu ku tashi ku tafi, ba a shigowa da daddare a nan unguwa, ce mun gode. Ka gani ko? Shi ne yanzu sun gode. To ko nan ƙofar kaya an sha irin haka, yan fashi su shigo a tara tara sai ka ga an ritsa da su ma an kama. Da taimakon waye ake haka? To wannan bayan Allah ya musu baiwa haka ya kamata a yi a saurari al'amuransa. Amma da yake an ƙasar nan kusan ba alheri, to amma sakamakon butulci a ya biyo baya ko ina. Gara ƙofar ka ba a yi butulci ba, har yanzu suna nan da raja'i, sai dai ma an sun gama mutunci kai wai ko wayannan irin wancan ne kuwa? Yawwa, to kaga ashe sun san cewa akwai tsohon nan can yana can ƙasa ko? To shikenan, daɗa bari mu wuce. To sai ke cewa su waɗannan mutane wai to kaddafan nasu ayyu ukhadhu bi sur'a. A wani unguwanni, bari mu je unguwanni da gefen Makka, ana kidnapping, iya kidnapping kamar yanzu a Najeriya. An lura ko yanzu duk unguwar da su zai za su zo su zauna. Ko wata rana ana wata baiwa Allah ruqiya, sai aljanna na jiki yake cewa wai shi ma ai su ma yan buraza ne, kuma muna zuwa gyalle su a gidan malam Zakzaki. Ce a kuma kake zalunci? Ce ai ba zaluntar ta muke ba, kariya muke ba. Ta ce kariya ne kake, ka fita kawai ka ba da guri. To ne yake cewa yanzu a cikin ku aljanu kuma akwai burazu? Ce kai sun fi mutanen ku zafi ai. A ku bul adama da kuke bari ana bi ta ƙasa ta unguwar malamin ku, sararin samaniya unguwar malamin ku ba ma bi, har san aljanu ba, sararin samaniya gyalle su ba a bi. Haka aljanu yake faɗa, ce bil adama kuna bari a wata unguwa ma ku a wuce, mu ba sa barin mu mutanen mu, ƴan uwan mu ba sa bari mu ratsa unguwar malamin ku. Yanzu nan bai kama kansa ba a nan, ya ce shi baraza ne, kuma yana ya ce mutanen ku ba sa bari mutanen mu, ku mutanen ku bil adama suna bari a ratsa unguwar malamin ku, ya ce da kansa. An lura? Sannan kuma har wala yau a ta sama ƴan uwan mu ba sa bari mu bi ta unguwar malamin ku. An lura? Idan baraza ne na gaske za su hana shi? Ashe dai shi ma a ce to tsaya daga nan kai duti kai ma. To da wannan misali ne muke badawa jama'a, bari mu ruga mu karasa. Sai yake ce mana afa bil batil yu'minuna, haka ne? Wayannan mutanen sun fi imani da gangan. Afa bil batil yu'minuna, shin wayannan wai su da gangan suka yi imani? Me al batil? Yace allati hiya al asnam, gumaka shine kuma kama da mai motsi da mai motsi.
Yu'minuna wa bi ni'mati llahi kuma yakfuru, sun yi imani da gangan sun kafirce da ni'imar Allah. Yanzu abin da na kawo ba ni'imomin Allah ba ne? Sai malam sai Zakzaki ya fi zaula, ni'imar Allah ce babba a cikin al'ummar nan, amma ta butulce. Haka nan su Shak Tura a garin Kano, ni'imar Allah ce babba, amma an butulce wa ni'ima. To sai nake cewa haisu inna shirkihim kufranun lin ni'am, kafirta su, kafircin su abin da ya shafi kafircewa ni'ima ne. A sai ke ce mana daga daban nasu ya kazu bi sur'atun na abin nan bi tagaduri katalan wani haban, ta hanyar gadari a kashe a kuma kwashe musu dukiya ko a razana mutane a tafi abbasu ba da hadha ni'ami, bayan wannan ni'ima. To sai yake cewa ni'ima har wala yau, afa bi ni'mati la yakfuruna, ni'imar Allah nan har wala yau wilaya ta Imam Ali ita ma ana kiranta al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allura in aka taba kokowar kafirai sai a da cikin gida a taba munafikai. Ku yanzu ni'imar Allah za ku kafircewa? An lura sai ke cewa wa man azlama mimman iftara ala allahi kadiban, wane ne ko ya kai girman zalunci sama da wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, ya bauta ubangijin ƙarya, ya bi shugaba na ƙarya, kamar yadda na faɗa na ɗazu bara, ai ɗazu nake faɗa, ya bi wasiyi na ƙarya? Wane ne ya kai zalunci sama da wannan? Ka gani ko? A mimman iftara ala allahi kadiban. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula ala mawali man walahu. Wanda ya ce Annabi Muhammadu bai wasu ce wa Allah ƙarya, ya wa manzon Allah ƙarya. To shin wane ne ya kai irin wannan mutumin zalunci? Yake cewa bi an da ama anna lahu sharikan, suke raya cewa Allah madaukakin sarki yana da abokin tarayya, au kazzaba bil haqqi, ko kuma sai ƙaryata da haqq. Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika, suka ce fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alimin. To shine ar-rasul nan sai kawo al-haqq ar-rasul, tunda ana fassara ne daidai da kwakwalan mutane wa'anda ramin su bai zurfi ba. An lura? To shine alwalata amirul mu'minin wal qur'an, da qur'ani, lamma ja'ahu, lokacin da ta zo masa. Menene ta zo masa? Alhaqu din, ita gaskiya. Ka gani ko? Lokacin da aka ce man kuntu maulahu alaysa fi jahannama mathwan mahallin iqamatin lil kafirina. Shin wai mutane ba san cewa jahannama ce makoman kafirai ba? Shin ba jahannama ce makoman kafirai ba? Shin su wannan sun aminta su je jahannaman ne? Wa hadha tahdidun lahum, wannan ban tsoro ne, jan kunne ne zuwa gare su masu irin wannan hali, bi anna mahallihim an-nar, domin mahallin komawa su shine wuta. Wallazina jahadu fina, jama'a ga inda sirrin yake. Duk wanda ya ƙoƙari saboda mu, inji Allah, yanzu da an gama an zubar da kowa. Ku zo jama'a, duk wanda ya ji jiki a Allah, duk wanda ya ji jiki a wajen neman Allah, an lura, ya ce lanadiyannahum subulana. Allah ya ce billahi sai na sanar da shi subulana. Me subulana? Sabil ƙwaya ɗaya, subul da yawa, hanyoyi. Ka gani ko? Ya ce duk wanda ya yi ƙoƙari a saboda mu, lanadiyannahum subulana, ay turuqul khairi, hanyoyin alheri. Yace fa innahu kullama taqaddama al-insani ila nahiyati in fataha tariq amamahu. Duk inda mutum ya dosa, hanya za ta buɗe. Yanzu misali, in mutum ya je zai je hanyar Lagos, ba akwai hanya ba? In mutum ya je Adamawa, ba akwai hanya ba? A nan haka aka kawo. Kun lura? To amma za mu kawo magana akan menene hakikanin subulana ɗin nan. Subulana a yi mata albaiti su ne subulana. Duk wanda ya bauta Allah da gaske, shi kuma Allah ya alƙawari zai sanar da kai a imma. Shine sakamakon wanda ya wa Allah mujahada, wanda ya mujahada fina saboda mu, lanadiyannahum subulana, billahi ne mun gwada musu tafarkin mu. In dai mutum yayi duk abin da aka yi wa Allah. Wata rana sai ina jin ko yau mun shuhada ne ko ina jin ko kamar shuhada ne na ƙarshe da sai suke magana a nai babban doro ne, lokacin da sai suka bayani, yake cewa wannan rabe-raben na al'umman musulmi kar ya ɗaɗa ka da ƙasa. Duk wanda yake wa Allah muna ta za mu haɗe. Kun lura da kalma? Duk wanda Allah yake yi wa za mu haɗe. Wanda ku dama yana da wani ya business ɗinsa a cikin abin da yake, malami ne mai wa'azi, majabaki ne, wane ne, in dai yana da wani issue ɗinsa ba Allah ba da yake gudanar da rayuwarsa a kai, to bayan da za a haɗu.
Amma duk wanda Allah yake yi wa kuma gashi alamomi suna gwadawa, sai ga mutum malami wani in yau taka domar magana sai ka ji ta yane, amma yana tafe yana tafe da ya gano in Allah yake wa sai ka ji ya ce to ashe wancan abin da yake kure ne, yanzu zai yi kwana. Gasu nan bila adadi ana samu. Duk wanda Allah yake wa din yana dawowa a haɗu da shi. Amma duk wanda kaga ya borance, to daman can yana da ubangiji ba ubangijin Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wanda yake yi wa aiki, shi yasa fafur za ce su ba su da kai ba mu ba mu da ba ma'ana albashi zai daina jin alat. Bai wa Allah alat yake wa. Idan yana da haɗin kai kuma ko zai ji alat, sai alatti za a daɗe sai ya gumi kan ya ji alat. Amma in ya nace ce shi Allah furu ba za a haɗa kai ba, to ya dinga jin alat. Ila har da ma abin da suke faɗa a shugabannin ƙasar nan bayan albashi mai aiwa allowance ko har da allowance zai rinka je yana shigowa ko a ce kai wannan fa ce ai shi ma duk abin ganin da ya ce ya gode ya ƙara matsanta. Wato ainihin kar mu yadda yan bida'a a ce za a haɗa kai da yan bida'a, kuma gara gara ma ɗan bida'a ba wanda ba zai yiwu mu haɗa kai da shi ba sai yan shi'a, tunda ainihin su kafirai ne, suna da ƙur'anin su na da gashi ba a gaban mu. An lura alkufi Allah gashi a gaban mu ƙur'anin mu kuma shi muke karantawa, saboda haka shi ba zai yarda a haɗa kai ba. An lura? To kaga irin irin waɗannan abubuwan biyan mutane ake. To wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, duk wanda ya ba da ƙoƙari a tafarkin mu, Allah ta'ala ce za mu gwada masa hanyoyin mu. A kamata qaddama al-insani ila nahiyatin, ya ce in fataha dariqu amamahu akthar fa akthar, wa inna Allaha lama al-muhsinin. Haqiqa Allah billahi alladhi yana tare da muhsinina. Suwaye muhsinina? Alladhina ya'buduna Allaha ka'annahum yarawnahu wa in lam yakunu yarawna Allah, ya ce fa innahu yarahum, shi yana ganin su. To shine ihsani. Ihsani shine kai bauta Allah da gaske dan Allah kake, kamar yadda sai da ya ce shekara ta 40 ina bauta Allah kamar ina ganin zahiri. Kun lura? To me na rasa? Aka ya ce ina bauta Allah kamar ina ganin zahiri lokacin yar addu'a. To ya ka gani? Haƙiƙanin ihsani kenan. Anta abudullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin sa, shi yana ganin ka. Misali suna bautar Allah kamar suna ganin Allah, kuma suna da yaƙinin ko ba su ganin sa shi yana ganin su. Kun lura da wannan kalmar? To shine aka ce mana ihsani. Sai Allah ta'ala ya kawo a cikin fada'il na Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, yake ce mana wannan ayar da ake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna la lama'al muslimin. Yace rawal Hakim al-Haskani, malam Badar Haskani da kyau a gani. Hal lura? Yace rawal Hakim al-Haskani, Hakim al-Haskani ya rawaito al-Hanafi ba Hanafi, ya ce qala shi din ya ce aka bana ni Furatu bin Ibrahima, Furatu dan Ibrahima ya bani labari bi isnadihi da sanadinsa da aka saba na kawo hadisi an wani an wani, amma na yanke sanadin almazakuru wanda ya ambata an Abbanu bin Tagalab, daga Abban dan Tagalab, an Abe Jafar, daga Abe Jafar, ka gani ko Imamu Muhammad Bakir kenan, fi qauli ta'ala, a faɗin Allah madaukakin sarki yake cewa lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, inda Allah ya ce za mu sanar da su tafarkin mu, kuma Allah bilaladi Allah yana tare da mai ibada dan Allah, shine masu ibada dan Allah. Sai ya ce nuzilat fina, wannan aya an saukar da ita akan mu ne ahlul baiti, iyalan annabi. In ji wa? In ji Imam Baqirul Ulumi mai fede ilmomin. To ku zo yana fiɗa jama'a, yawwa ga mai fiɗa yana fiɗa, ba fa zai rubuta masu ba, a'a abin da ya fedo din ne Allah. To shine sai ke cewa wa sayyidatun nisa'i Fatimatu Zahara, kuma shugabar matan talikai Fatimatu Zahara min ahlil baiti, tana daga cikin ahlul baiti. Fahiya sabilun ila Allah, ita tafarki ce zuwa ga Allah madaukakin sarki. Idan Allah ya karɓi bautarka, sai Allah ya sanar da kai Fatima, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. In Allah ya karɓi ibadarka, sai ya sanar da kai wace ce Fatima, ka zo ka fake a bayanta. Mun yi magana dangane da abin da ya shafi tashin kiyama da nan, yanzu ba za mu maimaita ba. An lura? Ya ce wahum, kuma ya ce wa baqiyatu ahlul baiti, da ita da sauran ahlul baiti, ita sabila a gani ko, sai kuma sauran subul din su ne sauran ahlul baiti. To su waye sauran ahlul baiti? Yace wahum abuha, su ne mahaifinta, wa ba'aliha, da mijinta, wa banuha, Da ƴaƴayenta gaba ɗaya, kulluhum subulun ila Allah jalla wa ala. Dukkaninsu su ne subulun ila Allah jalla wa ala. Ku duba jama'a. Muhammad wa ali Muhammad, wanda ya yi bautar Allah maɗaukakin sarki dan Allah, yake yin ibadarsa tsakaninsa da Allah dan neman yardar Allah, ƙarshe biyan da Allah zai ma ya sanar da kai manzan Allah da iyalan gidansa, manzan Allah da halifofinsa. An lura kuma sai an ba hankali halifofin. Kun ji dai wanda muka faɗa ko? Muhammad, Fatima, abuha, ba'alaha, banuha, har zuwa sahibul asar wa zaman. Idan baka san wa'annan ba, Allah bai karɓi sallar ka ba. Duk wanda bai san wa'annan ba, ibadar da ba ta shiga, alal ɗin bai zuwa, Allah bai san kana yi ba. Amma idan Allah ya karɓa, zaka ji mutum in ka ce masa abin nan, kamar da Allah ta'ala yake cewa abin nan, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Ku tuna lokacin da Ubangiji ya gwada Ibrahima da wasu kalmomi. Kalimatin din su ne Muhammad, Aliyu, Fatima, Hassan, Husaini, har zuwa kan sahibul asar wa zaman. Annabi Ibrahim ya kawo su gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce inni ja'iluka linnasi imama, na buga maka tambari, na mai da kai imam. Yana annabi mursali, amma yayi wani abu da za a yi makarin girma, aka ce mun mai da kai imami. Tambaya, ita imama ya take da nubuwa, ya take da risala? Haka ne kace mana sani? To shikenan, an ba da amsa, ba ruwa na gaje ni ne na faɗa. Amma dai nan ya gwada wani abu. In ni ja yana ba annabi mursali, aka ce kuma da ya faɗi sunaye, aka Allah ya buga masa tambari, ya ƙara masa girma wanda da bai kai matsayin ba. Saboda me? Ya kawo kalimatin. Ita ce kuma wannan kalma da annabi Adam, fatalaka Adam min rabbihi kalimatin fataba alai. Annabi Adam ya haɗu da wasu kalmomi daga Ubangiji. Ƙofa Allah ne ya ɗaya kai, ya ga haske mai suran mutum, ga sunaye ƙasa. Ya ce Allah, ka yi wasu kafin ni? Ya ce me ka gani? Ya ce ga wasu halittu kamar irin ƙira ta kuma da haske. Ya ce eh, wannan da kake ganin su, ya faɗi sunansu. Ya ce na tsaga musu suna daga sunana. Ya ce ana Mahmud, wa hadha Muhammadu, wa ana Aliyu, wa hadha Ali, wa ana Hasanu, ai wa ana Muhsinu, wa hadha Hasan, wa ana Ihsanu, wa hadha Husainu, wa ana Fatiru, wa hadhihi Fatimatu. Muhammad wa ali Muhammad. Sai ya ce kuma wayannan da ya gani, kowa da komai don sunai kai. Duk abin in kana da zunubin da ya shafe komai kaunai ne, in ka ce dan su in yafe ma, zan yafe ma. Tun ka fa ai ba a ai ku shi sa annabi Adam yana to kaɗo da sai ya ce to ai na tuna. Ya ce ya faɗa, ya ce Muhammadu, Ali, Fatima, Hassan wa Husaini, Allah illa tubta ilayya bi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wa Hasan wa Zainab, illa tubta ilayya. To shine kalimatin. Shi yasa can annabi Ibrahim a ce wa idh tala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Shi kuma sai ya ciko su, ya kai hakan sahibul asar wa zaman. Shi annabi Ibrahim ta sa gwajin da aka yi masa. Shi ko annabi Adam iya biyar ɗin nan ne ya tsallake ruwa. Allahumma salli ala Muhammad. Allah ka tsallakar da mu dan darajar annabi da iyalansa. To wannan shine. To kaga hatta wa'azi zuwa ga tafarkin Allah, ko kai kira zuwa ga sabi kan tafarkin Allah. To su waye sabilillahi din kenan? To wanda ma bai san su ba zai iya kira zuwa gare su, ya dai ta kwaramniya. To kuma idan ka san su din, kowane ne, tunda an ce ka kira shi zuwa gare su, tunda su ne tsiransa, za ka kyama wani ɓangare, ko kirista, ko musulmi, ko muminai, ko ma wane ne, in dai zuwa ga annabi ne, wane ne ya haramta? Wane ne ba za ka kira ba? Wane ne ba za ka kyautata masa ɗabi'a ya zo ba? To kuma balle na ciki za ka ɗaga masa bulala ce tashi ba kai, zai yiwu? In kai wasa kai ma sai ka tashi lahira ba kai, inda ka gwada baka da kai. Allura. To wannan shine udu ila sabili rabbika bil hikmati, kai kira zuwa ga sabili rabbika. An ce mana sai da zara ita ce sabila ko bil hikima, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan abin da ya shafi wa'adi. Kaga ita ma mau'iza aka ce mana alhasana. Ya mau'iza hasana dake da aka ce inna Allaha lama'al muhsinina ko, ita ma wa'azin kai dan Allah. An lura ba kawai in ka zo wajen wa'azi sai ka rinka cewa eh haka kawai yanzu an lalace, bayan annabi ya ce a daina neman aure cikin aure, kai kuma kila wani ne ya kai mahari kan yan budurwarka.
Allah, kaga wannan wa'azin fi sabilillah yake yi? A'a, yana ba da kariya. Budurwarsa ce ji labarin wani ya fara zuwa ko ya mata waya. An lura? To da wani amma na mana dan misali ne da wannan, saboda duk matasa ne za mu gane ko. To ba a yin abu ba dan Allah ba. Duk abin da zaka faɗa kawai ka yi shi tsakaninka da Allah. Kawai ka rubutu a social media ka ce menene matsayin mutumin da ya je neman budurwar wani, alhalin an yi magana ta yi nisa, an yanke sadaki. An lura? To jama'a, mu ji tsoron Allah, wannan ba kyau. To sai mu tsaya mu dubi shi waye wanda ya yi wannan rubutun, sai mu bibiya mu je ya yake ne, ko dai an yi idan tsabe yake, to wa'azi ne a hasana, mau'iza hasana ce. Amma idan wani ne ya kai hari kan yan budurwarsa, to wannan kawai ba da kai bai wa kai kariya ne, ba kawai dan Allah ya karda do ce a wannan fitina ta yawa ta kaza da kaza, ya magana a kai sarahatan, to nan ne yayi mau'iza hasana. To alal akalla dai wannan za mu da zango a nan gun. Ayat tana da faɗin gaske, amma dai na yi dan fijin fijin ne kawai dai aka dan tsallake abubuwa da daman gaske. To za mu da zango kamar mun gama ko? Yawwa, kuma wannan ita ce ƙarshen abin da ya shafi Suratul Ankabuti ko? Saboda haka gobe za mu shiga Suratul Rum da izinin Allah. To alhamdulillah, mun gode Allah, Allah ya ƙara mana haske dangane da abin da ya shafi gane Qur'ani a ranar Annabi da iyalansa. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah, lokaci ya jaya ko?